Wato bincike da bankaɗo rayuwa ta ɗan adam taka ta kanka, ka girgiza ta, ka juya ta, ka bankaɗo ta, ka cewa ina nake da ɗabi'u ko wato inda na yadda da kaina a taƙaice da Hausa. Shi ake cewa strength point, wato inda na yadda da kaina. Ni mutum ne mai gaskiya, in na ce zan yi abu zan yi, ina da ƙoƙarin neman ilimi, ina da fahimta, ina da ƙwaƙwalwa, ina da kaza. Ha? Sannan kuma ina ne kake da rauni? Ina da matsala wajen amana, ina da matsala wajen kaza, ina da matsala wajen kaza. Wani damammaki nake da su wa'anda society na da al'ummata da qualification ɗina yake bani? Ina da certificate, na gama karatu kaza, ina da kaza, ina da kaza, ina da kaza. Ana girmama ni a unguwa. Idan na zo da abu na ce zan koyar da yaran unguwa wani abu, za a karɓe shi saboda sun yarda da ni. Wa'anne matsaloli nake fama da su, threats, wato wa'anda za su hana ni in cimma burace-burace na rayuwa? Su ma sai na tsaya na yi bincike, na gano ina da matsalan kaza, ina da matsalan financial problem, ban da kuɗi isassu da nake so na zartar da wani abu da sauransu. So idan mutum ya kalli wannan, me ake so yanzu a yi shine ya yi ƙoƙari ya ƙara ƙarfafa wa'annan inda yake yadda da shi ɗin nan, ɗabi'un nan da yake gani da habit ɗin nan da yake da su masu kyau, ya yi ƙoƙari ya ƙarfafa su. Wayancin da yake da rauni, ya yi ƙoƙari ya zai fita daga wannan raunin, ya mu jefa su a cikin kwandon ƙarfi. Damammakin da yake da su, ya yi amfani da su. Matsalolin da yake fama da su, ya tsanya tsarin ya za a yi warware su.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.